Khadija ki yarda da mu, kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da daɗibar mu. Khadija ki yarda da mu.
Zai gana ya fita waje. Almar'atu fil islam, ina jin almar'atu wa da'watul ilahiyya za mu tashi ko? La sami al-alim min ash-shaytan al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah kamar yadda sati biyu da suka gabata su ma kuma ya zamo a yanke ba a jere ba. Mun yi na farko aka sami iskali da wani aiki da ya sa ba a yi karatu na biyu ba, aka yi na uku. Satin da ya wuce ba mu yi ba ko? Kaga ana samun fashi da ɗaya kasuwar Gezawa. To sai a yi mana afuwa. Yanzu gashi mun zo insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Rannan mun yada zango a ƙarshen maganarsa ta shimfiɗa, kamar na shigo yanzu ma na ji ana ɗan jinta ne ko, inda yake cewa wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wace to ya gama mana shimfiɗa, yanzu za a shiga abin da ya shafi abin nan karatu kenan, da yake ya ƙassama abubuwan aji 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 aji. To shine za a fara yanzu. To shikenan, daɗa mun ji yanda aka ba mu misalsalai akan abin da ya shafi mata. A dunkule ya kawo mana mata kamar alal aƙalla mutum huɗu ko biyu a na farko, biyu a na ƙarshe ko. Sai da na abin nan Asiya binti Muzahim ta zamo a mutanen Fir'auna, ita kuma Maryam mahaifiyar Annabi Isa a mutanen Bani Isra'ila, mutanen Annabi Isa, sai kuma Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Duka ukun nan kowace aka ce ita ce sayyidatu nisa'i zamaniha, a lokacin ta ita ce shugaban mata. Ita Allah ya sani, wato misali ita ce in mace tana so ta zama ta gari da ita za ta yi koyi, wadda kuma ta saba mata to shikenan daɗa ta bi shanun sarki, sarki shaidan ko. To Allah ya raba mu da min shanun sarki. Sai ya zamo muka zo al'amarin karkarewa, ya ce wace ce ya kamata ta karanta abin da ya shafi tarihin Sayyida Khadija sama da mace musulma? Mu kuma muka ƙara a mace musulma, wace ce ya kamata ta karanta tarihin Sayyida Khadija sama da 'yan gwagwarmaya? Ko kuma menene ya kamata mace musulma ta karanta, tarihin Sayyida Khadija ko kuma tarihin Malam Zirke? Ya kamata ta karanta ko kwa ko me ya kamata da mace 'yan gwagwarmaya ta karanta? Kusan ɗayan hudun nan shine muka yi. To yanzu sai ce mana zai mana magana akan almar'atu wadda'awatul ilahiyya, mace da da'awa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shin mata suna da dauri a cikin da'awa ta kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ko kuma ba su, su 'yan kallo ne ban da su? Shine za mu magana yau ko? Ai ba manta ba, shine? Yawwa, almar'atu wadda awatul ilahiyya, mace da da'awa ilahiyya. Da'awa ilahiyya ma'ana kira zuwa ga Allah, saƙon da Allah ya aiko. Menene alaƙan mace wajen isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki? To shine sai yake ce mana fi tarihil bashariyya, a cikin tarihi na mutuntaka. Bashar ana cewa da manzo Allah sayyidul bashar ko? Yawwa, kuma abin da ya shafi yan adantaka kenan. To ina aka ce a tarihi na bashariya aka ce mana akwai rijalun uzama'u, akwai mazaje uzama'u masu manyan girma, daga azimun ne, an lura? Sai aka ce uzama'u mai abin da ya shafi za masu girman daraja, sana'ut tariha, waɗanda suka sana'anta tarihi. Misali manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, an ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Tabbas abun koyi kyakkyawa ta tabbata a gare ku ga ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ga wanda yake ƙaunar ya haɗu da Allah lafiya da kuma wanda yake ƙaunar ya je lahira ya zamo ya dace.
Ta zama masa gurin hutu na dindindin. To akwai abin koyi a gare shi. To wani abin koyin shine sana'u tarih, abin da ake kira da sana'a. Ana an ce wani mai sana'a sa, a ce kafinta ne, wancan ba a ce mahauci ne, wancan ba sana'a gini, me yake sana'antawa gida, wancan ba nama yake soya mutane a ci a sa a bakin salati, wannan fa kujeru yake da gadaje a zuba a ɗaki, shi a sana'arsa. In an ga kujerun wa za a tuna? Kafinta. To me manzo Allah ya san'anta shi kuma gaba ɗayan ɗabi'un rayuwa all gaba ɗaya shine abin da ake nufi da sana'ut tarika. Sun aje tarihi, bari mu ce sun bar tarihi ko? To shikenan, bari mu ce sun bar tarihi. Wa rasamu masaral ahdath, kuma sannan sun tsara mana masaral ahdath, matafiya ta al ahdath. Ahdath ana kiran a aradul ahdath al bashariya, abin da ake kira wanda yakan iya bujurowa annabawa. Al ahdath hadath ne ka samu kanka kana kamar wannan yara. Yanzu manzo Allah ya irin wannan rayuwar, me muka ji tarihinsa sanda bai fi wannan yaran ba, da ya fi shi ko kafin ko zamansa a ciki, da radda aka haife shi, da ya taso ya fara girma hakan. To shine ahadas. An lura mana abubuwan da ya faru. Kamar yanzu idan mutum ya taso a rayuwarsa, ka yi boko, eh na yi boko, ka yi makaranta allo, eh ya yi makaranta allo, ya yi sana'a, eh me ya sayar, a lissafin abubuwan da ya to a wannan sana'o'in nasa da ya yi, da yaya ya gudanar da wannan rayuwar tasa. To shine abin da ake nufi da ahdath. An lura? To aka ce mana warasamu masaral ahdasi, kuma sun, ban san me za mu kwatanta mana, kamar a ce sun tsara mana abun koyi. Rasam shine kamar a ce sun, ba su suka rubuta ba, amma su ɗin sun zama abun koyi a masaral ahdasi, a matafiya ta dukkanin abubuwan da yake faruwa ga rayuwar 'yan adam, mazaje kenan ake magana ko. To shi yake cewa har wala yau wa fi tarihin bashariyati nisa'un, sannan a cikin tarihin mutuntaka ɗin nan har wala yau akwai mata kibriya. An lura ba akwai kubra ba, ƙwaya ɗaya kenan. Aka ce kubriyatin ko kibriyatun, duk yayi daidai, mai masu girma. Kaga akwai kubra, kuburori kenan, ana cewa ma sai da Zainabul Kubra ko a ce Fatimatul Kubra da Sugura da waye da sauransu. To shine ake taɗi a nan gun, yake cewa a cikin mata akwai kubriyatun manya, ya ce sahamna fi sana'ati tarihi, wanda su ma sun yi ta maza, shine musahama, sun yi ta maza. Me ta maza? Allah ya ce mana minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. To kin ga a mu'minai ma akwai maza ko? To in mutum yayi ƙoƙari sai a ce shi ma yayi ta maza, gashi namiji ne amma baka cika namiji ba sai ka irin ta wayannan da aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahabahu, shahidi kenan, wa minhum man yantazir, irin mai kenan, wa alaikum salam, masu jiran a ranan tafiya ga Allah maɗaukakin sarki ta hanyar da ta dace, wato hanyar shahada. Allah biya mana bukatunmu. To shine aka ce da mata, a cikin mata su ma akwai nisa'un kibriyatun ko kubriyatun masu girma, wanda sahamna fi sana'ati tarihi, su ma sun yi ta maza wajen samar da tarihi a rayuwa. Wanda misali kamar da aka ce mana manzo Allah abun koyi ne a wajen maza da mata. An lura? To amma akwai wasu nau'ukan ai wanda ake buƙatar su mata ne suke yi kaɗai, daga mata suka keɓanta, ba maza a cikin wannan fagen. To in haka ne ita mace in ya zamo ɓangarori daban-daban daban-daban da ya shafi ɓangaren maza ne, ai kaga mace ba ta yin aure ko ta auro ya uwarta mace ko ta ajiye a gida. To yanzu a goma za a koyi zamantakewa, a ce wannan ya yi aure, ko ta yi aure, kuma hakan nan namiji shi ma ba a ranga da buɗe a ce an ɗaura masa aure, a ce wa ya aure shi, a ce ai gari kaza ya yi aure, yanzu an aure shi, an kawo masa sadakinsa har 500,000. Ana haka? Yawwa, amma kaga a mata ana yi ko? To kaga ashe tunda akwai abubuwan da ba a maza ake samun su ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyin maza da mata ne a bangarori. To sai Allah ya bashi mace wadda za ta zama a makwafinsa, ta zama ita kuma abu koyin mata a inda ya tike koyin daga maza ya ƙare. Hakanan kuma ta zama abun koyin maza ita ma sai da Khadija, shi ma iya inda namiji yake.
Duk abin da ya hau kan maza, sai da Khadija abin koyi ce a wajen namiji. Inda ya kare kuma ya zama na mata ne, kuma abin koyi ce a wajen haka manzo Allah sallallahu alaihi abin koyi ne a wajen maza da mata. Shi ma inda ya tike, inda nan ɓangaren bai da abin nan, me za a ce, ahaliya a wajen misali, to yanzu kuma sai su dora akan, sai mata su duba a wajen sai da Khadija. To shine abin da ake taɗi. To shine aka ce mana akwai matan da su ma sun yi ta maza, sun aje tarihi a rayuwarsu, wa'annan ɓangarorin da ba hannun maza a ciki, yaya suka gudanar da nasu? To shine abin da ake taɗi ana. An lura, tasahamna, sai mu ɗauka wannan abin tasahamna, za a ce sun yi ƙoƙari, amma ya wuce ƙoƙari, kamar yadda Bahaushe yake ce yayi ta maza. Ka ko namiji ne ana ce masa, namiji ma za a ce zan iya cewa ana a tasahamtu fi iqbal al ma'araka ta qiyadatu Maulana Sheikh Ibrahim al-Zakzaki, an kula hatta asbahatu shahidan. Amma ana hazin nawa ya gari na yi shahada, na yi ta maza, ni ma na shiga cikin ma'araka ƙarƙashin jagorancin Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki hatta asbahatu shahidan, har sai da na ga na waye gari na yi to tasahamtu kenan, na yi ta maza. To kaga shi mace za ta yi ta maza, namiji zai abin nan na maza daɗa. To shikenan, sai ya ce mana wata hadidin Masari, haka ne, wata hadidin Masari a wawa kafna, kuna duba ko, ila jambin rijali a al'uzama. Wata hadidin Masari da kuma abin da ya shafi me za mu ce ta hadi, to ƙarfafa hanya. An lura, ƙarfafa hanya kamar a ce mace ta zama mai ƙoƙari a wajen ƙarfafa da'awa ta musulunci. Tahdidul Masar, ai an ce Masar ko tafarki, to tahdidul Masar din kamar ƙarfafa hanya, ma'ana ta tsayu kyam babu gezau, shine tahdid, luga ce ta ƙarfe. Kun ga Bahaushe ma shi yasa yake cewa ƙarfafa ko. To tahdidul Masari shine kamar a ce ƙarfafa ita wannan matafiya, ma'ana ta yi riko da hanyar da aka ce wannan hanyar ne tafarkin ɗabbaka a abin da ya shafi rayuwa islamiyya a nabawiyya har wa rayu. To wa qamna ila jambir rijali, suka tsayu gefen maza al'uzama masu girma, abin nan suka zama hijabi tsakanin abayoyi ko ne ba shi na cewa kallabi tsakanin rauna ko. To shi kenan, bari mu ce kallabi, amma mu kaga ba da kallabi ake yi ne, zai a ce hijabi tsakanin abayoyi ko rauna ɗin da za a iya faɗi ko. To shine suka tsayu jambin rijal al'uzama, suka yi daura da maza a masu girma, yuwazirnahum, suna muwazara, litu'azziruhu wa tuwakkiruhu. Muwazara shine ƙarfafa maza, a ce haba burazu, ku zo mu danna, ya za ku ja da baya? An lura, shine muwazara. Tana Allahu akbar, labbaika ya mahadi, labbaika ya El-Zakzaky. A fagen kwami kenan. A makaranta nan ma su muwazara, su karfafi maza. Aka ce wane ne ko a bada haddar hadisai, a ce ana son hadisin sai da zara kamar ƙwaya 40 nan da rana kaza da kaza za a zo a yi gasa, sai a ce gasar gashi za a yi, sai ana yankan kamar a ce fom haka ko, sai a ga mata suna ta yanka, mata suna ta yanka. Wata sai ta miƙe ta ce amma Allah ƴan uwa maza kun ba mu kunya, har yanzu wannan fom ɗin ba muraza ko ɗaya zai haka gani ya miƙe kai ya ji kunya, wai sai ta oh ya ce ni ma abin nawa ne yake yankawa, shi ma zai shiga gasar. To muwazara kenan ta ƙara to azir na hun. An lura, to shine ke cewa abin nan yuwazirnahum, sun karfafe su. An lura, a rinka kula mana da ita abin da ya shafi lugga ɗin nan. Sai me kuma? Wa yuharrikina ko fihim, suna harka tare da su. Yuharrikina harka daga harka ɗin nan ne ai. Ana akwai yan uwa maza a harka islamiyya ko, kaga ai maza da mata ne ko. To kuma mafi yawan yanzu gashi matan sukan zuwa su caza maza. To shine yuharrikina fihim, su ma suna ana gwamawa. Me za mu kawo wannan abin da Hausa? Suna ana damawa da su, bari mu ce ana damawa da su ko da Hausa. To sai yake cewa menene wannan? Wurin karanta mu. Na'am, na'am, niwazu'ul quwwa, haka ne, wal iqdam, haka ne, niwazu'ul quwwa wal iqdami, haka ta fuskacin a Muwaza'a na kuwa, ƙarfafawa. Ma'ana idan aka ce ga maza 10, sai a ce kuma ga mata 20, sun ƙara musu yawa ko ba su ƙara ba? Muwaza'a kenan na ƙarfi. Wal iqdam, da ci gaba. Ga wannan digiri yake da shi, a ce waccan ita ma digiri take da ita, ta ƙara ƙarfi. Wannan likita ne mai feɗe mara lafiya ciki, ya fiɗa ya ɗinki, a ce wannan ita ma mace ce, ta iya fiɗa ta iya ɗinki, an ƙarfafa. Yanzu an kawo mana sista ranga-ranga, yanzu kaga fasinal ba wani laruriya ya ta sa a ce namiji ne zai je mata tiyata, saboda mene? Ga mace ita ma ta yi wannan ilimin abin da ya shafi tiyata da sauran wasu abubuwa su karɓan haihuwa. Kasan yanzu Najeriya saboda lalacewan al'amura za ka ga mazaje sukan karanta karɓar haihuwa wanda ba aikinsu ba ne ba, kuma ga matan, kuma matan ba wai iya ne ba su ba. In ma da an ce karatun yana musu wahala ne, to an duba bayyanar abin da ya shafi isma ɗin nan da sai ya tsara yadda ya kamata a rinka karanta wa, gashi nan kaga mata suna iya komai da komai. To haka hatta fiɗa da waye na kamai ba abin da mace ba za ta iya ba. To shine zai zamo muwazara ta abin da ya shafi kuwa wal iqdam da kuma ci gaba. Ci gaban shine kamar wannan abubuwan da muka kawo, likitanci ne, ɓangaren abin da ya shafi aikin jaridu ne, aikin kata da sarrafa. Kamar ka duba kamar ɓangaren Hezbollah da Iran, ai akwai sojoji mata ko? To daɗa idan wani abu ya kama na kwami ko America, Isra'ila su turo ta mara kunyar soja, kamar shekara 3 ne da ya wuce, ai a Iraki an kama wata soja ta abin da ya shafi ina ga Isra'ila ne, ita ma da hijabin ta, wai ta zo ta taki, sai aka zo ga hotonta lokacin da ake ba da training, gasan da suna soja, gasan da aka ɗoro ta a jirgi, gasan da ta zo Karbala ta sauka, ga abin da take ƙoƙarin ta aiwatar a Karbala. An gane wannan misalin? To shine nuwazi'ul quwwa wal iqdam. Muna muwaza an abin da ya shafi ƙarfafa da kuma ci gaba. Sai me? Wa kam hafalat tarihu, haka ne, binisa'in uzama. Da yawa tarihi ya zama waye tahfili, tahfili kamar a ce ya tattaro, ka gane? Tarihi da yawa ya tattara da mata al'uzama masu girma, wa'inda me ikhtatatna al-masar bi iradati menene zatiya, haka ne? Kai biya yasa nan yawa, bi iradatin zatiyatin mustaqillatun. Da yawa shi wannan musulunci ya yi muhafala, hafal ne haɗa taro na abin da ya shafi mata masu girma wa'anda ikhtatatna Masar sun bi tafarki daga khutwa ce, khutwa arba'a ko masu ba daɗe. Ikhtatatna kama ce sun bi tafarki, shine ikhtatatna Masar bi irada, da gwargwadon ƙarfinsu na zatinsu, mustaqilla wadda take istiqlali da su. Misali in aka ce mace ta iya likitanci ko ta riƙe ɓangaren abin da ya shafi duk wata matsala ta mata a asibiti, ta riƙe wannan. Muna kawo misali ne da wannan saboda kun ga yanzu muna da wannan zaruriyar ɗin ai ko da program ake yan isa ai kaga ana zube maza da mata ne ko? Amma inda ba maza da mata muke da su yan isa ba, ma aka yi waƙi aka sami patients duk kenan maza ne za su dinga ɗebe su. Na'am. To amma tunda muna da mata wa'anda su ikhtatatnan Masar, su ma sun biyo hanya ana tafa tare da su, su ma sun iya abin da ya shafi aikin isma, kaga su yi ɓangaren mata, maza su yi ɓangaren maza. To wannan shine abin da ake mana taɗi. An lura ce me menene wa bi qarari mantiqin min al-imani, da kuma tabbatar da mantiq min al, haka yake, qararin muntaliqun ko min al-imani, da kuma tabbata wanda tabbatan nan ta bullo ne daga imani, da ba su da imani ba su iya ba. Yanzu misali aka ga da yawa mace in ta ga wani abu na ban tsoro ko in an ce ta zo, kamar misali mata da aka saba ana program ko in caji ya caji masu dan fasinja, in fasinjan nan suka dan motsa ko to sai ka ji an ce sai maza su kamo su yawwa. To amma ba duk mace ce ta saba in ta ga mace wata fasinjan ta sun motsa tana wannan bige-bige ba za ta iya ga ta gudu ta ce a kira su waye za su zo su kama ta. To kaga amma idan ya zama mace mumina ce, to imanin ta ko da tana da tsoro. A yanzu mutum mace ta auna ta gani, dama da an san da tsoron makabarta, mazan ma ana samu, amma sai ga mace an je da ita kai gawa har ta leƙa tana ganin kabari yanda ake saka mutum abun ne, ta yanda inda wata rana Wani kwami zai rincaɓe, ya zama a ce an kasa samun mazan da za su je su yi jana'iza. Wasu mata su ce an haɗa gawa, a ce eh to ku ba mu je mu kai ta kabari mu dawo. Sai su je su ɗauka riyi su kai ta makabarta, su je su rufe daidai da ɗiyan da maza suke su yi. Shine abin da ake taɗi a nan wajen. Kun lura da kyau? To shine ya ce to wannan a ƙararin nasu muntaliqun ne minal imani, ya fito ne saboda suna da imani bin mubadi wal qiyam, tun daga farko da kuma tsayuwarsu, daga maɓuɓɓugar imanin da kuma tsayuwar imanin an samu sabati. An lura? Wa bima yajibu an yasiru, haka ne, wa faqahu wa rakabul hayati, da kuma abin da ya zama wajibi ne rakabul hayati, karabkar rayuwa, yasiru ya tafi a kai, ya tafi wafqahu daidai da shi, ma'ana da abin da ya kamata tsarin rayuwa ya tafi daidai da shi. Kaga tsarin rayuwa ta a addinance an tsara mana kamar yadda nake ta yawan kawo mana abin da ya shafi ɓangaren likitoci ko, to akwai abin da ya shafi kamar karatun fiqhu. Ai mun yi wannan, mun yi magana sai da Khadija a baya. Akwai wani abun wanda namiji ba lalle ne ya zama ya iya faifayo mace bayani akan wasu nau'in abubuwa ba. Kuma an aka ce ga mata sun yi karatu, sun yi ta san fiqhu, ta yi komai, ba buƙatar namiji ya zo ya ce zai zauna shi zai wa mata karatun fiqhu, musamman abin da ya shafi a'arad wanda su ne yake bijirwa. Misali irin daura shahariya, kaga namiji bai yi ko? An san daura shahariya wanda da Hausa ake ce mata bin wata a al'adan Hausa, ko a ce bin wata, a Arabiya a ce haida ko? To ya istilahi a harkance kuma mu ce daura shahariya, ma'ana zagayen wata da ake taɗi. Kaga maza ba sa yi ko? To amma yanzu in mutum ma ya karanta a fiƙihu ga yadda malaman fiƙihu suka ce, in iya abin da ya karanta ya faɗa, ƙila wata in za ta tashi ta bayani ita kuma a hausance ba tare da ta yi amfani da na karatun, ta ce ki yi kaza, ki yi kaza da kaza, in kike kaza, kike kaza, shikenan, ba a cikin karatun da gani ba, a'a, saboda ita practical ne ta iya allura. To kaga duk irin waɗannan abubuwan zai zama mata in sun ƙarfafa a fagen za su ɗauke maza ba tare da an samu damuwa ba. Sai me? Kuna kallon karatun kuwa? To sai me a gaba? Zakara kenan zai zama ko? Ku yi haƙuri. Zakarar Qur'anu imra'atan, haka ne? Zakarar Qur'anu, Qur'ani ya ambaci imra'atu fir'auna, matan fir'auna, zai zama zakara fa'ili, alqur'ana shi kuma ay qur'anu kai zakara fi'ili madi ko? Alqur'anu fa'ili, imra'ata mafa'ula ko? Fir'auna mudafin ilaihi. Bari tunda ba arabiyya muke ba ko? Yawa, to zai zama ne zakarar qur'anu imra'ata fir'auna. Qur'ani ya ambaci matar fir'auna, wace ce? Aka ce mana Asiya binti Muzahim, Asiya yar Muzahim. Wata haddatha an Maryam, sannan kuma har wala yau yayi magana akan Maryama. Wace ce Maryam? Binti Imrana, yar Imrana, mahaifiya Annabi Isa. Ya ambace sa a matsayin me? Namuzajan, abun koyi. An lura? Su zama ba ana cewa sai da Zahra da sai da Khadija, sai da Zahra mar'atun namuzajiya fil islamiyya, ko sai da Khadija mar'a namuzajiya, ma'ana ramzi, abin koyi. To shine ya ambace su a matsayin namuzajan, abin koyi lil mar'a, ga duk mace al'azima mai daraja. Duk mace mai daraja ga abin koyin ta nan: Asiya, Maryam, sai da Khadija, sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha. Mace mai daraja. Idan mace ta nemi wani abin koyi a wata ba wa'annan hudun ba da aka ware, to ta yi wauta. Sai dai idan wannan ɗin da kike koyi da ita, ita ta kwafi wa'annan, zai iya yiwa an lura ta kwafi wa'annan ɗin, to sai zama ya abin nan mene dalilin madalila in ji Fulani ko dalilin ta koyi wa rayuwar sai da, to sai ki ma ki koyi da ita. Sai mene? Na'am, wa mathalan ko lillazina amanu, su zama kuma abun misali ga mata waɗanda suka yi imani. Namuzajan lil mar'ati, kuma ya zamo abun koyi ga mace, misali ga mazaje, ga duk kowa da kowa wanda ya imani a dunkule. Namuzajan abun koyi kuma lil mar'ati ga mace, sani'atal mawqifil aqida, wadda take sana'anta matsaya ta aqida. Mace ce ga ta, amma ta tsaye a matsayi irin na annabawa, kyam, ba gudu ba ja da baya. Sai me? Almar'atu allati, haka yake, Na'am, haka ne? Ta haddatar arra'ab ko ru'ub wal qasawa wal irhab, matar da ta ƙarfafa ra'ab amma na Allah, ru'ubu tsoro kenan, an lura? To matar da ta ɗebe tsoro wal ƙasawa da kuma ƙeƙasar zuciya, wal irhab da fargaba. Ru'ub tsoro, abin nan ƙasawa bushewar zuciya, irhabu na habubba shi ma tsoro ne na fargaba, kamar da Allah ta'ala wa iyaya farhabuni, ni ku shiga taitayin ku da ni, ma'ana ku ji tsoro na. To sun ba da darasi a wayannan fagage gaba ɗaya. Na farko suna tsoron Allah Maɗaukakin sarki kuma ba sa tsoron azzalimi. Allah lura wannan tahaddatin ra'ub wadda suka yanke wa kansu tsoro, wal ƙasawa suka yanke wa kansu kuma har bushewar zuciya na rashin imani, wal irhab suka yanke wa kuma tsoron wani. Duk wani abubuwan gaba ɗaya suna yi wa Allah ne. Ƙeƙasa zuciyar sun ƙeƙashe ne akan bin Allah, an lura, ba abin wani Allah ba. Sai me? Shine ke cewa irhabu tsawagit, sun yanke wa kansu tsoron tsawagitai, ba sa tsoron su, za su fargaban azalimi, za su miƙe gaban su faɗa masa magana. Wal ahal da kuma yanayin mazuwa inda suke zaune. An lura? Kun san ga ahali ko? Za a ɗauka family ɗinka a ahalin da ke ciki. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya, ai faɗa gaskiya wahala gare ta ko? Halin da muke ciki yanzu a Najeriya, ai sanya hijabi an dinga nuna ki. To duk ta daure ta sa hijabinta, ta tsayu akan tsarin da Allah da Annabi suka ce a yi, duk da mutane ba su sani ba suna kyankyaminta, amma ta daure, ba ta tsoro, ba ta gudun komai, ta bushe zuciyarta, ta bushe kam, amma fa a Allah. An lura? Da me? Wa zawil nufudi, haka ne? Al'usri, da kuma ma'abuta zartarwa na abin da ya shafi family, usri, usra. An lura? Kamar family ɗinku, ka san za a iya samun ayi mutum a family ɗinsu akwai a ce su Alhaji wane da Alhaji wane ce ke ce zaki shiga shi'a, wallahi kake yadda Alhaji Ɗanladi ya ji labari. An lura? Ya ce to ina ruwana da Alhaji Ɗanladi, ni dai ba Allah na ne mai Allah ne ce a yi addini. In ya zo in zai mata barazana sai ta ce Alhaji abin ba na faɗa ba ne, ai shi addini ba da ƙarfin tsiya ake sa mutum ya yi ba, kuma sannan in ya fahimci addini ba da ƙarfin tsiya ake, da hujja ne da ilimi. Da kuma ki za ki ga ilimi har an fara ɓata mai, ya ɗauko bulala ya ɗauka ta ruga da gudu ya ta tsaye. Wato saboda an ma koya muku rufin kunya ba ma da ya iya barazana ta saba ta gudu ba ko ya daɗa, to shi kenan, to yanzu ya za a yi? To kila in ya gaji da wannan barazana zai ɗauki mataki na hankali yanda za a sulhunta cikin nutsuwa. Me ake koya muku da me ne me kuke karanta? Kila ga dan haka sai ya zama shi ma ya abin gannan ba. An ce akwai Umar ɗan Khaɗɗabi ba lokacin musuluntarsa, an ce ana kawo tarihin ne a sunna ko cewa kafin yin musulunta yana azabtar da abin da ya shafi muminai musamman mata. Shi haka bai so ya ga mace da siga ta musulunci. To ƙanwarsa an ce mijinta ya musulunta, ita mata musulunta. To shine suke kawo tarihi, wai wata rana ya je wajensu da yamma haka, manzo Allah ya tura musu wani sahabi yana koya masa karatu. Akwai tarihi amma na dan manta, ba na son faɗi sunan ne kana kwafsa in ce ita matar sunanta wance, mijin nata sunansa wani, amma dai shi Umar ne kadiyar akan ta faru, kuma duk wani masanin mai karatu in na kaya ya sani. To shine da ya je gidan ya sallama, wannan sahabin yana ciki yana koya masa karatu. To Umar wai sai ya sallama, da ya sallama sai ta fito. Sahabin sai maza ya tashi ya ɓuya, saboda ya san in yana zuwa bubbuge shi zai. To da ya ɓuya shine sai abin nan matar ƙanwata sai ta leƙo, ya ce ya zo ne su gaisa, amma na ji wani me kuke yi a gidan? Sai ta ce karatu muke. Me kuke karanta? Irin abin da aka aiko Muhammad da shi. Ta ce eh, ban in gani. Ta ce masa ba zan baka ba, ai kai kafiri ne, kafiri kuma bai taɓa Ƙur'ani. To wai sai aka ce da yake ya iya karatu, wai sai ta yi masa haka, ta ɗan ɗaga ɓangaren, sai ya gani tsaha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati. Lule dai ya dai lulo da karatu. An lura? To.
To wai shine sai ya ji kai irin wannan ne kuke karanta. To ina mijin na da ba da zai da ya mare ta, ya ce mata ta musulunta da ita da mijinta, yanzu ma karatu suke. Sai ya falla mata ma ta ce kai kai kai, saboda na musulunta za ka mara ce eh din me yasa za ku ya ce sai ta baya ce ba za a baka ba, kana kafiri, ta bata. To kaga wannan gwajin wannan mai alhaji Allah ne nake son ba ko. To sai ta ce masa ba za a baka din ba, an ki a baka ka karanta, kana kafiri, ba zan baka ka taba ba. Ya ta dan masa kawai sai ya gani, sai ne sai ya dan karanta suratul Taha ne a jiki. Sai ya ce wai to wannan abin da daɗi daɗin karanta kuma ga ma'ana. Yanzu ina Muhammadin yake? Ce ina ruwan ta ce ina ruwanka da shi? Saboda shi lalime yake duk inda musulmi ke bige, ko ma manzon Allah ne ya gani zai bige. Ya ka yi alkawari ya fito. To shine da ya ce yana ina, sai ta ce ina ruwanka? Za ka ce wai ina Muhammadu yake? Ce a'a, kika sani ko musulunta. To shi wai sahabin a yanda aka kawo fa, shi sahabin yana ɓoye da manzon gida jiya za ta karke. Yana jin haka sai ya fito ya ce sadaka rasulul karim. Ya ce daman jiya manzon Allah ya yi addu'a, ya ce Allah a cikin umaran nan guda biyu ka sa ɗaya ya musulunta saboda su kaɗai ake tsoro. Umaru Abu Jahal kenan, shi ma sunansa Umaru, sai kuma Umar ɗan Khaddabi. To manzon Allah ya roƙi Allah umarorin nan guda biyu, Allah ka sa ɗaya daga ciki ya musulunta saboda yanzu matasan garin nan shi kaɗai suke tsoro, wani ma na son ya musulunta saboda wani ya ƙi musulunta. Shi a gari duk shi ake tsoro, shi kuma duk garin kakakaf ba wanda yake tsoro sai Sayyidina Hamza. Duk garin shi kuma Hamza yake tsoro, shi Umar ya fito kuma Hamza yana tare da manzon Allah. Wannan ba tarihi ne nake kawo mana wanda aka kawo mana a sunna. To shine sai wannan sahabin yana jin Umar ya ce to a kai shi wajen annabin zai musulunta, sai kawai ya fito ya ce sadaka rasulul karim. Sai akai ai da mun je ya ji manzon Allah yana addu'a cewa a umarorin nan guda biyu Allah ya taimaki musulunci da ɗaya a cikin su. To kaga addu'a kanka ta faɗa, saboda haka zo mu je raka ka. To sai aka je daga nan sunna yadda zai kawo annabi wai suna gidan Arqam bin Abi Arqam, sabuwar markas wadda aka yi saboda a danne gidan markas ɗin abu gidan Sayyidi Abi Talib, ka san nan ne markas. To sai aka ce wani Arqam bin Abi Arqam, sunan ma kaman taragon jirgi. To amma dai shi kenan nan ce to ina kawo musu yadda suka sani ne. To sai aka to wannan sahabi ya to da Umar gidan Arqam bin Abi Arqam. Ana jin tafiyarsa a ƙofar gida aka buga ƙofa gwangwangwan, wanda ya fara aka ce waye? Ya ce Umar ɗan Khattab ne. Ya ce sun shiga uku, ya ruga da gudu ya koma cikin gida. To sai di Hamza yana ciki tare da annabi a marka, amma fa marka ɗin nan ba gidan Arqam ba ne, gidan Sayyidi Abi Talib ne. Ana zuwa manzo Allah yana ciki da shi da su Sayyidina Hamza da sauran sahabbai. To shine sai wannan mutumin da ya zo ya sallama ya ce ai Umar ne, an shiga uku. An lura kamar yadda a ce burtai ne. An lura. To shine sai Sayyidina Hamza sai ya taso ya ce me ku buɗe masa man ya shigo, me zai yi? Sai na Hamza ya ce ya ce shi zai je ya buɗe masa. Yana zuwa ya buɗe masa, yana leƙowa a yanda suka kawo fa a sunna, yana buɗe ƙofar Umar yana dubuwa sai ya ci kwala sai ya jawo shi, ya ce me kake tafi da shi? Ya ce zuwa ne in musulunta. Ya ce to an lura ba haka da sai kawo a sunna. Sai ya shiga ga shi gaban manzon Allah sai ya musulunta. Da ya musulunta sai ya ce da annabi wai ba mu ne akan gaskiya ba? Ce mu ne. To me muke boyewa? Kawai a fito a yi muzahara. Sai aka fito aka fara, sai ranar aka fara muzahara da musulunta, amma da a ɓoye ake. To wannan kenan aka kawo. Me ya jawo muka yi wannan magana? A tuna mu. Na'am, inda na kawo mace wadda ta daure matsalolin ahalinta, to shine na ce a sunna sun kawo mana irin wannan ko. To shine muka ɗauko wannan kanwa Umar bin Khattab ɗin da ta daure wa halhalin babba a shine zawin nufuzi ko nufuzul usri, masu zartarwa a cikin abin da ya shafa family ko kuma a gari ma wani gaba ɗaya Allah yana fifita shi ya zama a ce duk abin da ya ce a gari shi za a yi. In ya fahimci harka sai ga gida an zo an fahimta, in ba a yi ba ana so ana kai a kasuwa. Sai dai mutum ya rinka ce a kayan burazan nan suna burge ni wallahi, eh wallahi. Ko mace ta ce a hijabin nan wallahi yana burge ni, ta ce baba ina son hijabin nan ne ma in yi, to ba za ki mana baki ba. To alhamdulillah, an lura inda an yarda da ba bakin ba. In aka zo aka ce saura kuma ki mana zindime mai irin nan shi a kakke da ki mana a zo a rinka cewa gidan mu a goye shi a to na iri zan yi baba, haka dai za a dan lallaba haka ake tafa mako. To shikenan wal ijtima'i a haka yake Wasu siyasi da kuma zamantakewa da kuma siyasar ƙasa, nau'in siyasar ƙasa. Yanzu kaga a siyasar Najeriya ai kaga halin da ake a ciki ko? Wataƙila a cikin in ba ta APC ba ta PDP, ƙila da ba ta kura mata, ƙila ma kuma ta fahimta ko ba yayin da ne shugaban jam'iyya na garin su, amma kuma ga ta ita yar baraza ce. An lura? To duk irin waɗannan abubuwan akwai mata da suka ba mu darasi, in ce suka bai mata darasi abin koyi a fage irin wannan wa'anda suka daure wa'annan matsalolin. Sai me? Maryam, haka ne? Ta tahadda qauma. Maryam ta kasance tana ƙarfafa mutanenta. Wata kifu a samidatu, ta tsayu a matsayinta na dakakkiya, shine samida. Ba ana cewa Allahu samad ko wanda bai da bukatu zuwa ga kowa. To sai da Maryam haka ta tsayu samida, ta dake, kuma ba ta buƙatar komai daga wajen wani. Balantane a ce mata yau ba za a baki abinci a gidan nan ba, ba kaza kaza ba. Ina ita da ake kama da mana aljanna, saboda tsabar samida dake wata da ta da sallama Allah gaba ɗaya da Allah ya karɓi wannan taslimin nata, sai zama ya ɗauki takalifin mala'iku yake sa su kawo mata abinci, sai dai a zo a ganta a bashi haka. To haka nake so, saboda kaga kada je yawa ko malama Bilki ce su da yake yan jami'a ne yawa, sai su ce a ja da yawa. To shikenan, daɗa Allah ya albarkaci abin da muke. Idan ana yi ana ba a hankali ana ganewa din, to zai fi. Saboda gara a ce in an zo ana program an yi magana wace ce aka yi kaza. Yanzu kaga wata nan in aka yi magana irin wannan dan kamar tatsuniya za mu ce komai tarihin musulunta wannan ba Allah da aka yi, kaga za a iya mai da shi. Yawwa, tun muna yan ƙananu haka dai mun dan yi Yesu a tun ma a gida. To kuma na riƙe, ko da dai ban kawo sunayen ba, to dai zan iya zube su haka da ka in maimaita yadda ake gaya mana makaranta. To daɗa shi ne. To yanzu bari mu koma maimaita. Almar'atu wa da'awatul ilahiyya, mace da da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki, tana da ta cewa ya ce mana fi tarihi, domin a cikin tarihin bashariya, a tarihi na mutuntaka, akwai rijalin uzama, manyan mazaje, sana'u a tarih, wanda suka ajiye wa tarihi abin koyi. Shine abin da muke so mu ɗauka ana sana'u tarih, sun sana'anta tarihi abin koyi, wa rasamu masarar al'adas, kuma sannan sun tsara mana matafiya ta al'ahdas. Al'ahdas yanayin rayuwa, wa ƙa'i'i, misali matsayinka na matashi, neman aurenka, yanda aka yi auren da bayan an yi auren, zamantakewar auren, bayan ka yi 'ya'ya, kasuwancinka ne, in manomi ne, in to akwai bayan Allah da suke manya suka aikata wannan abun aikata, aka ce aikinsu a kwafa a koyi da su. Ala ra'asihim Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka gani ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bisa jagorancin su Annabi Muhammadu shine ya aje wannan tarihin, sai kuma wanda suka matsala Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, duk tarihin sa nan ne za mu duba mu ga ta yaya ake wa'annan abubuwan. Sai mene? Wa fi tarihil bashariyyah har wala ya ce nisa'un. Haka kuma a cikin tarihi na mutuntaka na yan adam ya ce akwai mata kati kubriyatun masu girma, ya ce sahamna fi sana'atit tarihi, su ma sun yi ta maza wajen samar da kyakkyawan tarihi abun koyi, a wata hadidin Masari, da kuma ƙarfafa shi ta farki, wa waqafna ila jambir rijali, wanda suka tsayu daura da maza. Ma'ana jambir rijal, ka san yanzu nan gun wani dan rigimar dan asakala sai ce wa qabna ila jambir rijali al'uzama'u. Na'am, kagan an zo wajen program zama guri ɗaya da maza da mata ba matsala ba ne kenan, tun daga hujja an ce mata suna zama jikin maza, haka ne? To ba wannan isti'ara ce majaziya, ma'ana sun tsayu inda maza suka ɗauke kafa nan suke ɗorawa. Ma'ana irin abin da maza suka yi su ma suke. Yanzu misali a Qur'ani Allah yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, haka aka jero abubuwa daban-daban daban ko da ake. To wannan misalin ake kawo, ba wai batun cewa in an zo zai iya yiwa a fage ko fagen kwami ko a wajen zaman program ga namiji ga mace, can ga wani, can ga wani, tsarin da wanda ba su yi imani da Allah da manzon Allah ba suke. To ba nan ake nufi ba. Ma'ana sun tsayi daura da maza, ma'ana yanda maza suka tsayu su ma sun dafa masu. An lura? To shine yake cewa yuwazirnahunna, suna ƙarfafa, yuwazirnahum, suna ƙarfafa su, wa yuharrikina fihim, suna taharruki tsakanin maza, Ma'ana ana komi a ce an harbi brother wani, ga har sacen maza sun ɗauko, an harbi sun sa wacce ta shahada, ga mata can sosoci sun ɗauko. To shine abin da ake taɗi wa yuharrikina fihim. Yana ke cewa nuwazi'ul quwwa wal abin da ya shafi iqdami ta ɓangaren yaɗa kaman buɗa ƙarfin su muminai ɗin kenan, wal iqdamu da kuma ci gaba. An lura da iqdamin nan, quwwa wal iqdam, ƙarfi da kuma ci gaba. An lura yanzu misali kamar ɗazuna mana magana akan sojoji na Iran da abin da ya shafi kamar Hezbollah ko duk abubuwan da ake ji da shi ɗin nan, mata suna yi, maza suna yi, na ƙere-ƙere da ilimomi. Kai har da mata mujtahidai yanzu akwai a Iran mujtahidai, amma matsalar su da yake ba a takalidi da mata. Akwai wani wata ita ma da tabbarin ƙasa iliminta, mujtahida ce, ta yi karatu, mijinta shi ma ayatullahi ne, ya yi karatu. Sai ta ce masa, wai me yasa su mata aka ce ba za a rinka takalidi da su ba, su ba za su rubuta risala a rinka cewa risalatu ayatullahi wance? Bai shiru. Ya ce saboda ba su iya ba. Ta ce wallahi za mu iya, wannan marja'i ne ake, za mu iya wallahi rubuta risala ta da komai da komai, sala sala zan iya a yi koyi. Me yasa a ce ba za a yi? In ma maza ba za su yi koyi don ba, ai sai abin da ya shafi mata su. To shine sai ya ce mata ba za ku iya ba. Ta ce za su iya. Ce ba za ku iya ba. Ce za ku iya. To ba na hujjar da ta saka ka ce ba za mu iya ba. Sai batta wannan shiru shiru, tana jiran hujja, bai bata ba. Sai wata ya zo ya ce mata albishirin ki. Ta ce me za ta faɗa? Shahada ko me? Ce eh. Ya ce ya gano wata sissa zai ɗan ƙara aure. Haba, sai ku ta miƙe tsaye. Oh, aka fara ebo littattafan ayatul lahi ɗin nan da riguna ana watsuwa waje. Ne za ka wasu ma aka samu su wuta aka ƙona. Ya ce mata komai ba, ya shiru. Da ta gama ɗana ta zauna ana fuci. Ya ce kin kuma da gangan fa nake? Da gangan? Ya ce ida gangan nake. Amsa ce zan baki na tambayar da yasa Allah ya ce ba za a yi takalidi da ku ba. Ce aka ana son adali, adali kuma shine wanda abu ko bai masa daidai, in dai Allah ne ya ce ai abin zai iya daurewa. Haka ne. Ya ce to kin ga ke yanzu daga cewa za a dan zan karo kuma sun sa kuma ba ma da gaske nake ba. In ina guda shi ji an daura yanzu ya za a yi kenan? Kila ta yanka, in zai yanku tana iya danna sa masa buƙatar yanka shi ko. To shine ya ce to wannan dalili shine yasa aka ce ku ba za a yi takalidi da ku ba. Tun yanzu kenan da wannan ma kike rubuta a risala, ki ce da mijinki ya ce zai ƙaro aure, ki face face da kayansa ki kokko. An lura? To kaga kamar irin wannan su da yake tun da rauni shine yasa, amma level ɗin karatu duk za su kai. An lura? Amma a ce je ki koyi da ita. To yanzu a ce kake da mu duk jibra da kenan nema aure, zo nan ni zan tsara miki yanda za a yi. To kaga wannan ai ba abin da ya dace ba ne ko? To shine yasa aka kawo. To saboda haka me ya ja muka wajen magana nuwazi'ul quwa ko wal iqdam ɗaya wanda nace komai da kake gani sojojin Iran da na Hezbollah ne, akwai mata yan takwando ba kwanaki har sa sun yi yan takwando ba. Wasu masu ciwon ƙwaƙwalwa suka fara magana, ɗaya daga baya aka ce masa ai kaza, ya ce oh ai mun ɗauka. An lura? To shine saboda ka san mutum ya ga abu da faru bai gane ba, to sai ya kai masa hari. An ce mana almar'u adu ma jahila ko. To shine aka ce wa kam hafalat tariku, da littafi ya tattara tarihi na mai binisa'in uzama, uzamati na mata masu girma, iktatatna wanda suka bi iktatatna Masar, wanda suka bi tafarki na bi iradatin zatiyya mustaqilla, da irada gwargwadon zatin su da kuma abin da ya shafi a mustaqillin su. Misali a zatin mace akwai yanayin shigar da musulunci ya tsara mata za ta yi ko, to sai zama ta ɗauki wannan matsayin ta taɓa wannan tafarkin na Allah maɗaukin sarki a shiga da tafiya da magana da sauransu. An lura? Mustaqillatun, wanda wannan abun kuma da iya su ya abin nan. Ai ba wani lokaci da za a ce yau ko ana sanyi ko na makamance ko wani yayi a ce yanzu za a yi wani program ɗin farin cikin nasa ya kai, wai me zami ne mu burge Allah gayu, a ce duk mu ɗinka hijabi. Allah ko Allah mai ankon hijabi mu ma zai yiwu. Kaga hijabi mustaqilli ne da mata. In a ankon hijabi duk murnar da ake a da yi rigar leda ce da wani abu ne makamancin haka, a yi kitso da sauran, amma a je a yi hijabai a saka, a ce to jama'a za a yi dan yi zagaye a gari, za ga mutane da hijabi da niqabi da coge da yan jaka an makale ana tafiya kwal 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 ana da to fa maza ne. Dan kan wani ya zo ya ce salamu alaikum sista daga idan ki, Yawwa, gaji zai yi wa wannan? A ce a ba za a yi haka ba. Mustaqilin ne shi irin wannan da abin da ya shafi mata. Sai me? Kuna duba? Na'am. Wa me? Ku rinka karanta mu. Wa bi qararin ko mun talaqun min al-imani, da kuma qarar. Qarari ita ce tabbata, wadda kamar tabati kenan. Mun taliqun, wanda shi kuma wannan yana bullowa ne, yana tsuruwa ne min imani, daga imani, bil mubadi, tun daga farko, wal qiyam, da kuma tsayuwa, a tsayu daga farkonsa da kuma tsayuwarsa shi imanin. Hakan yana faruwa da wannan dalili. Wa bima yajibu an yasira, da kuma abin da ya wajaba an yasira rakabul hayati. Rakabu ana kiranta da karauka, ita ma Hausa shi karauka, zuga, gungu. An lura wannan fassarar da ta malamai ne haka a suru. An kace rikab ɗin nan, to za a ce maka abin da ya shafi karabka. Karabka kuma ita ce zuga. To da yake ita rikab ta fi kamar ta haya, dawakai, gungun mutane sun to a dawakai, to shine ake kira rikab, irin gungun kamar hawan sarki da sauransu. To sai aka yi mana isti'ara na cewa a ya da abin da ya wajaba ya zamo yasira me wafaquhu rakabul hayati. Rakabul hayati karabkar rayuwa. Kaga rayuwa kamar an ce mana kamar mu matafiya ne ko daga nan zuwa lahira. To akwai tsarin da aka tsara wa mai shirin ya je lahira lafiya, abin da musulunci ya tsara ya rayu a kai. Sai kuma mai san lahira ne zai wannan, wanda bai damu da lahira ba shi kuma sai ya shiga wata karabka ta daban, wanda kuma daɗa ba san aje a yi tarabkar juna ma ƙila ko. To shine wannan abin da ya shafi rakabul hayati, abin da ya shafi karabka ko nizami na rayuwa. Wafaqu rakabul hayati, abin da ya wajaba yasira rakabul hayati, karabkar rayuwa ya tafi akai, wafqahu daidai, wa ya kifa inda amrihi. An lura da wannan gurin, to sai a gane mana shi. A yake cewa zakarar qur'anu imra'atun fir'aun. Qur'ani ya ambaci imra'atu fir'aun, matar fir'auna, Asiya binti Muzahim, ya kawo labarinta, abun koyi ne ga duk mata. Kuma wata haddasa an Maryam, sannan qur'ani yayi magana akan abin da ya shafi Maryam salamullahi alaiha, ko in ce salamullahi alaihi ma binti Imrana, ya Imrana, ita ma abar koyi ce, ga yana ma ce namuzajan, dan su zama abin koyi lil mar'atil azima, ga babban mace. Ana cewa manyan mata ko, to ga abin koyin manyan mata. An lura? Yawwa. To shi kuma yake cewa wa mathalan lil ladina amanu, kuma su zama misali ga masu imani. Su kaga nan ba iya maza ba, ai ba iya mata kaɗai ba kenan. Sai kuma dawowa kuma cewa namuzal lil mar'a, abin kofi kuma ga mata, misali ga maza. In namiji ya kasa tsayuwa ya samu sabati akan addini, to ga mata sun tsayu. Wannan ai mace ce, shi yasa ma aka ce ma sahamna sun yi ta maza. To in ka cika namiji, ai kai ya kamata a ce ka zo ka tsayi, mata sun yi koyi da kai. An lura? Kamar karatun da muka yi wancan karan nake cewa idan mata suka dake, na ɗauko magana akan abin da ya shafi mata a Iran. Ban san me sai yanke ban ƙarasa magana ba. Na ce wani lokaci da aka yi a Iran da waƙiya ta kai waƙiya, an kai lokacin da maza ba sa iya muzahara sai mata. An lura? Mata ne zalla suke fita saboda haukan azzalumai ya kai iyaka. An lura? To mata ne suke fita da dattawa da matasan su su fita. Shi kuma su da yake wancan lokacin ɓangaren sa ana girmama mata, amma in Najeriya ne wai yanzu a zo da sanduna su ta musu bugun dawa, suna ta harbi ba ruwansu. Kai, Allah ya raba mu da wannan azzalumai na Najeriya, ya murƙushe mana su. Na ba dama in mata, in dai mata ne suka fito aka ce matan wannan kuma na abin da ya shafi ɓangaren yan uwa ne na harka, a su ai lafiya lau. An lura? To su can lokacin ana girmama mata sosai, sai ya zamo akwai level ɗin da aka yi mata ne kawai suke fita. In suka fita aka ji an ɗaga tuta sun yi kabara, mazahara ta hau titi, sannan mazaje ɗaya bayan ɗaya ake ɗan bullowa gefe ana bin ana duti. An lura? To ka gani namuzajan, yawwa, sun zamo misali ga muminai. Namuzajan lana mar'ati sani'atul me mawqiful aqidi, haka ne, ga matar da take sana'anta matsaya ta aqida. An lura? Wadda ta sana'anta mawqiful aqidi, matsaya na aqida. Almar'a allati abin nan tahaddatin rab, matar da ta ɗebe wa kanta tsoro. Nan kuma zai mu ce ta ɗebe wa kanta Tsoro an lura shine ru'ubu. Wal kasawa, ta ɗebe kanta kuma bushewar zuciya, ba ta da tsoro, ba ta da ƙeƙasar zuciya wajen in an mata magana Allah ya zamo kamar da Allah yake cewa sun makasar qulubuhum min ba'di zalika fahiya kal hijaratin aw ashaddu qaswa. Zuciyarsu ta bushe kamar dutse ce, ko ma mace sun mafi dutse bushewa. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin. Du da dai gashi nan. Wal irhab, da fargaba, irhabul abin da ya shafi tsawagit, tsoron tsawagitai. Yanzu kamar yan uwa mata sassoci ga sunan dubu nawa ne wanda su ba sa jin tsoron, ban ce ba masu jin tsoron ba ko da sun ji kyat ce ke wallahi cire hijabin nan ko, to ana samun da kakkiyar mace ko me aka kada aka raya tana nan da hijabin ta nan gani nan bari. To Allah ta'ala ya cancantar da mu. Wal ahal, da kuma ahal, an gane ahal ko, kamar mutanen gida. Wadawin nufuzi, da masu zartarwa, nufuzul usri, masu zartarwa na family. Kamar a ce ka ana samun family ai a gidanku, ya zama a ce Alhaji wane in ɗaurin aure ne aka samu babban family, duk shekara rana ɗaya ake sa, wannan zai aure da 'yansa, wancan ma zai aure, wancan ma, wannan kuma zai aure da 'ya'yansa maza, sai a haɗa da masu aurar da mazan da masu aurar da mata, sai a haɗu ko a sa ko watan maulidi ko bayan sallah ko watan sha'abana, nan ne wannan familin suke aurar da 'ya'yansu duk shekara, kuma Alhaji wani wajensa ake karɓa aure. Shine zawon nufuzil usri, masu zartarwa a cikin abin da ya shafi family. Bari in ƙara mana afuwa. Auren da ake wanda mace ba ta da ɗaƙa kanta, sai dai shi wannan mai zartarwa na cikin usuri ya ce ‘ya'ya nawa muke da su bana sun isa aure, bai ma ƙila taɓa ganin su ba, mata sai a faɗa, maza fa nawa ne, guda kaza ne, ɗan gidan wane da ɗan gidan wane shekarun su nawa kaza, level ɗin karatun su in za a tambaya kaza, ɗan gidan wane maza da mata mazajen su kuma da wa da waye da waye su kuma shekarun su nawa, level ɗin karatun su. To kaga ɗan gidan wane kenan sai a haɗa da ɗan gidan wance, ce eh da ɗan gidan wane eh, to shikenan sai a rubuta. Sai ɗan gidan wane da ɗan gidan wane, to shi ma sai a haɗa, sai shi wannan mai zartawa duk sai ya rubuta, sai a sa rana za a yi ɗaurin aure. Ɗan matan ba su sani ba, matasan ba su sani ba. An lura? Kuma a zo a sa rana a zo ɗaurin aure, sai a sanar cewa ɗaurin aure dai ki ji an ce wance da wani an ɗaura masa aure. Gam ya ce yiriri ya ce hete hete ɗora hannu wace ta yi ga kuta tana kuka, duk da kuma na banza ne. Hakan ne za a je a tare kuma ita babban bala'i rigima, amma dai an riga dai an ɗaura. To masu zartawa kenan. To ya ka gani in sista ta fahimci gwagwarmaya, wanda aka ɗebo ƙila ɗan ƙungiya ne, ita kuma ta fahimci gwagwarmaya, kawai aka ce za a gabza mata wannan auren, ko za ta yadda? Kaga ba ta yadda ba ko? To kaga ashe akwai tsallan muɗige. To su kuma kaga haka addini ya ce a yi. Wannan al'ada ne, duk da biyayya tana da daɗi, amma ana yin biyayya ne in an samu misali. Na mana misali da Malam Yakubu da wani ɗan uwa je tambaye zai aure da 'ya'yansa ko, ya ce masa shi yana bai maza uku ne dama su zo su gana da yarinya. In suka tafi sai ya tambaye ta, kowa kin gane shi? Eh, da wani da wani, ta maimaita masa. To a cikin su wane ne ke ga kin zaɓe shi, ya yi miki rayuwar duniya da lahira da shi? In ta zaɓa a ukun shikenan, in babu ya ce gaskiya abba ya tafi ke zan ƙarasa karatu na, ina tashi auren wasu za zo ba ta ce bai mata ba misali. In kuma a ciki akwai wanda yi, sai ta ce na farkon nan an lura, ko kuma na rana ta biyun nan, ko kuma abu na ƙarshen dai an lura, ko kuma ya ta shiru. To ya za a yi? Duka ukun sun miki? Zai yiwu? Ya ga ba zai yiwu ba ko? To in ta shiru ya ce to shi kenan jiki, sai ya ce baba ta tambaye ta, ba ta shi ne ba ta iya gaya ba. To kaga haka ake aure na addini ko? Idan babu ta ce duk cikin ukun nan da suka zo baba ai haƙuri, ni ban ga wanda ya mun ba, sai a sake sabon zubi su ma ukun. Haka ake yi, shine yanci na addini. Amma wannan auren a sakala ɗin da ake shi yasa a ta rayuwa dindindin ba abin gannan ba. An lura an ce akwai wata mata da aka ba mu labari, ta girma ta yi ƴaƴaye, ƴaƴanta ma duk sun yi mazaje, da ita da mijin da aka musu irin wannan auren na alaƙaƙai. Amma tun da ɗa'a iyaye ne ba ta taɓa ko ba ta nuna masa. Amma radda aka ce ya mutu, Gashi ba ga ta ga 'ya'yanta manya manya duk da mazan da matan gaba ɗaya. Yana mutuwa ya ce ajiye zuciya. Sai aka yi ce Allah ya raba ta da alƙaƙai. Ta ce ba na son sa. Aka ɗaura mun shi. Kullum wannan ranar nake jira. Yanzu da ya mutu sai na ji daɗi. Ga 'ya'yanta manya, baba ya mutu, ita murna take wai. Me ya jawo? Tun asali daman ba shi take so ba. To kaga ashe masifa ce mai zaman kanta, amma ta yi wa iyaye biyayya, ta fuskanci wannan kukumar rayuwa haka ta rayu. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. To Allah ya raba mu da irin wayannan. Abin da yasa muke kawo wannan misali saboda karatu ne abin da ya shafi mata ko ta inda ake da yanci mu gane, kuma na baya da suka zo ya akai. Yanzu akwai yadda ta kai wadda ake ba mu batun koyin nan da ita, sai da Zahra salamullahi alaiha. Amma dubu fa inda aka rinka rubdugun zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce lamarin ta ba gani ba ne, ga Allah ne. Ridallah fi rida Fatima ko. To saboda haka wanda take so shine Allah zai bata. An lura? To saboda haka sai da Allah ta'ala ya tabbatar da wa take so, ya aiko ya ce an ɗaura aure da shi da ita, ya yi walima a aljanna gaban mahaifiyarta, an girmama ta. Dan haka ne ma aka kai ɗaurin auren a aljanna, aka fara ɗaura a gaban sai da ba ƙasar ranar wafati ta ce ina mata ga auren sai da Khadija, ai yatta sai da Zahra. To ai shi yasa Allah ya kai auren aljanna, aka ɗaura a gabanta, tana kan wata kujera ta ban mamaki. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka girmama ta. Rannan hurul ini ne decoration, rannan hurul ini su ne decoration. Me ko aka kafa dirkoki? A'a, su ne suke kwalliya, iya kwalliya. Bishiyoyin aljanna kuma su ne turare mai fisa. Sai dai ka ji bishiya kawai na kai mai duk turare ne ake fesa mai ƙanshi wani iri ga inuwa. An lura? A gaban sai da aka je Rahila ya miƙe ya zuga Sayyida Zahra ya huɗu ba wani mala'ika ne ana ce masa Rahila, kamar Imam Ali yake a cikin mutane wajen jawabi da fasaha ta zuga wanda ya cancanci a zuga, ya zuga, ya zuga Sayyida Zahra, ya koɗa ta, ya zuga. Jawabin su yana nan, wata rana mun zo kansa kila zami. To kaga amma duk Sayyida Zahra sai da aka yi mata tambayoyi da manzo Allah ya zo ya ce Allah ya aurar da ita, sai da ya kira ta ya ce Allah ya ce ya aurar wa Aliki. Yayi ya ta ce sai ta shiru, sai manzo Allah ya salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi ma Imam Ali aka kira shi. To kaga ashe batun aure ba tare da an tuntuɓi yarinya ba, wannan ba sunnar manzon Allah ba ne ba. Ahli sunna ne amma ta wani, amma ba sunnar manzon. To kaga yanzu ma alhamdulillah Allah ya cancanza abubuwan. Kuma akwai irin wannan nau'in shi ma ta yi wakila ko ba ta so ne aka yi mata. Ana rijiyar lemo ma aka yi mutumin shi ma ya zama ya auri matar ta dinga gasa masa aya ake cewa ko me a hannu. To shi na ga har da ma gujiya ta dinga gasa masa tana da sai ta rasu. Da ta rasu duk bai damu ba, saboda bai san ya ɗauka kawai dama haka dai mata suke. Bayan ta rasu to shine kuma sai Allah ya share masa hawaye, sai ya amarya. Sai ta zo sai ya ga wani matakan rayuwa da take musamman wajen tattalin kayan masarufi a gida. Ya shiru kawai wata ta ga ya ɗauko sanda ya tafi bayan makabarta. Na rijiyar lemo aka yi abun. Ya ɗauki sanda ya tafi makabarta, ya gane kabarin. Kawai zuwa ya naɗa ya fara ɗirma mata duka, ce shegiya ta ba shi wahala. Ɗan aka ce ya kai. Sannan aka fahimta. Ya kuwa gani? To ka kila ita ma dankara mata aka yi ba ta so. Ita kuma ɗin gasa masa aya. To yanzu zunubin nata ne ko na wanda ya dankara mata? Na Allah ko? Ka ce muna da mujtahidai a ce a makarantar da a zunubin na iyayen da ne? To kaga bai kamata a ce iyaye ai wala tazuru waziratun wazar ukura. Allah ya ce wata madaukiya ba ta ɗauka abin ɗaukar wani, amma wa ya ja mata ta yi wannan abu? Iyaye. To ya kamata a ce an sababawa mace dalilin da ya zama rayuwarta ta ibada, wadda wannan ibada ba ta da ita, a sababa mata yadda za ta zo wannan rayuwa ta gamata da ita gaba ɗaya bisa sabo. Kaga bai kamata ba ko? To kamar irin wa'annan abubuwan su ne abun dubawa. Amma ka kama wannan ba wai an ce ne za a rinka rigima da iyaye ba, a'a, wannan duka su sai suna kawo wa'annan abubuwan aiko. Ke in kin ga wanda zai taimake ki a addinin ki, dama dan Allah ake. In an tambaye ki wane ne sai ki faɗe shi. In kin faɗe shi, in ya musu daɗa shikenan. In kuma sun bi tarihi, ka san wani lokacin akwai wani abin da ake bi na tarihi wanda shi ba addini ba ne ya kawo. Na san lokacin da aka taso, kamar tun da mun taso a gidan malamai, da ka je ka nemo aure aka bincika ya ce gidan mahauta ce.
Haka kawai ba aure. Sai ma taɓa wannan magana ya ce ina dalili, wai mahauci ya bai annabi nama ya zo ya, saboda haka ya mahauta maran kiyama akan nuka suke tashi, saboda wani mahauci ne ya zo ya kawo annabi nama, annabi ya masa addu'a, saboda haka ya mahauta haka suke. Kaji fa saboda wauta. Sai dai ce ina dalili, ga wanda ya laifi can tun farko, ai shine daga shi ta kare. An lura? To idan mahauci mumini ne la halau, idan Allah ma fasiki ne ba da za a yi ka bashi, ai ƙarshe kenan ko. To sai da ya ba mu labarin wani mahauci a Iran, bari daga shi na aji, wanda wani ayatin lahi ya mafarki da shi, aka ce ya je wajensa ya masa addu'a, bawan Allah ne. Sai ayatin lahi ne yake ta mamaki, mahauci, an lura? To shine ya je kuwa ya ce masa ya masa addu'a akan wasu abubuwa da na dan manta kamar statement din labarin, amma dai mahauci ne asalan a rayuwarsa, amma da ya rasu ina jin ko shine ya masa sallah dai, na dan manta asalin statement din, na tuno za mu maimaita shi mu ji, ta yadda za ka gane cewa ba wata kabila ba ne ko wani yanayin nau'in aiki ko wane ne, in dai mumini ne. Me mumini? Wanda ya ce labbaika ya rasulullah, labbaika amirul mu'minin, labbaika ya Husaini, shine mumini. Kuma da gaske in yayi shi kenan sai a daidaita a yi aure. Amma da imanin mutum, ke kuma ba zai yi ki je ki leƙo wani mutum a waje wanda an san ba ma abucin addini ba ne, ke kuma ki kakabo ki ce saboda an baki yanci, ai ina da yanci na, kowaye shi zan aura, in ma ba aman ne ka sani ko in mai da shi baraza. Anya anya zai yiwu? Sistoci nawa ne suka auri irin wa'annan mutanen? Yanzu tuni sai ga mace da dan gyalan da ta to, sai dai in ta ganka ta dinga ta boyewa. Muna ta haɗuwa da su ko a babban layi ko wani abu, sai ga mace mun karanta da su a Fodiya, kawai sai ga mace tana ta wannan na kai tana tara saya za ta yi a rayuwarta. To wannan ai mai sauƙi ne. A lahira ma haka za ta yi? Na'am, haka a lahira ma wannan magana ake ba, wata magana ce ta daban ake. Yanzu kamar fitowa da suke su ƙunshi su shashafa wasu abubuwa, an ce in mace ta je tana fito da wannan abun a waje, gobe kiyama wannan gurin zai fito mata a gyambo ne, yana ruwa mai ɗoyi, ana ta matsa da kusa da ita, duk tana ɗoyi aka yi. To a duk fulawa hannunta maza suna gani, ba ta sa sawa in ta ƙunshi. To ya ka gani? Kaga akwai matsala ko? To gyambo yake zama haka nan, a ga leɓa mace kai ta saba ko ya aka yi, ya ce yawo take da jambaki ta sa ya ta fito da yi. To ranar kiyama ya ta taso ta kwaf wata iriya, irin idan ya zama wani iri, duk aka saka wannan mace ce, ta ce ni ce wancan yan gwata matsa ba ke bace, duk an mata wal mukhalafatu da ake faɗa in ji Hausa ko su yawa kamanni sun canza daɗa. Saboda me? Saboda a nan gun ba yanda ya kamata. Haramun ne sa baki?
Amma dai.
Haramun ne?
Eh, ga wasu mazan da ba.
Yawwa, kaga ana sawa, amma a ina ne ake sawa? Yawwa, kaga ne ko mace ko da a cikin gida ne. Kuma irin wannan shi yasa ake samun wannan fasinjojin da muka yi magana da su. Mace ta sa jan baki, ta yi kwalliya, ta safa lalle, ta to daman ta to cikin fushin Allah, sai ya batta da kanta. Su kuma da sun zo sai su shiga, shi ne ta da gida a ga tana wani irin kallo. Da Hajara ce? Ba to shi ni suna na Lami ce a. To wannan shine alal akalla mun kai ƙarshen da muka yada zango? Na'am, mun kai ƙarshe? To yanzu za mu yada zango ana sai Juma'a ta sama kenan. To Allah ta'ala ya ba mu daman haka koyi da abin da ya shafi ita sai da Khadijatul Kubra, ya ba mu albarkacin ta inda muka gaza da mu da ku din gaba ɗaya, Allah ya dafa mana, domin mu dukan mu ragwaye ne gaba ɗaya, akwai ɓangarorin da daman gaske da mun gaza, to Allah ya gaza mana alfarman annabi da iyalansa. Za mu ya da zango a nan, ma'a salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Ina littafin nan muna kamawa ne da ziyara sai da Khadija kullum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله sai Allah ya kai mu satin sama kenan.
Malam, zan iya yin tambaya? Shi kamar yadda ake cewa hannu, ana cewa shi kamar fito da hannu, iyakacin tsintsiyar hannu, shi wannan ba laifi ba ne ba. Wannan.
Na'am, ake cewa na'am.
To yanzu alal misali, idan ya kasance mutum ya yi shi ƙunshi, ko da a ce ba baƙi ba ne mai zane-zanen nan ba, ja kawai da yadda aka saba. To haramun ne ya fito da shi ba tare da ya sa safar hannu ba?
Ƙwarai kuwa, haka nan suke kawowa malamai. Kin san mu ba malamai ba ne, muna duba na malamai ne ko? A mujtahidai. Kuma sannan ina ne tsintsiyar hannu, jama'a? Na'am. To su ne tsintsiyar hannu a nan? Na'am. Tsintsiyar hannu ko?
Malam, iya nan ko?
Tsintsiyar hannu nan? Tsintsiyar hannu nan fa ya shiga. Su ne tsintsiyar hannu? Daga nan? Shi ne tsintsiya?
Amma malam, kamar dai ake cewa shi ba laifi ba ne ba, kamar idan ka sa hijabi ka sa
Eh, ya zama iya nan ya fito. Eh, haka. Amma ai kaga akan yi wani abu wanda yake bambanta shi da na maza. Me wannan abun? Kwalliya. Kuma hatta abin da ya shafi zobe, kaga ai na mata ma daban ko? Akan yi wani mai motsi, wani mai kirkiri, wani ma ƙara yake yi idan inda aka ci gaba. Kuma aka ce hanna ɓoye ma, wanda aka ce wala ya zuribna bi khumurihinna, kar su rinka buga khumur. Khumur ana sa a hannu, ana sa a kafa. In ana tafiya, in ana taku da ɗan ƙarfi, zaka rinka yana ɗan cak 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 cak, ko riguna da ake masu ɗan kayan ƙara ko in aka ɗan girgiza jiki shi ma ba da cakas cakas a ce wannan.
Kamar da awarwaro yanzu da suke sawa.
Irin ta awarwaro, kaga shi ma zai shiga layin wannan humar ɗin nan. In aka yi haka charas charas ko kamar za a gyara hijabi, ka san wani lokacin shaidan ne sai ya ce mata ki dan kaɗa su san kin sa, sai ta ɗan yi haka da hannunta, wai kamar ko hijabi za a yi, sai ka ji charas charas, sai ɗan ta ce kai wannan ta zubo kuɗi a hannunta. To in barayi ne baki sani ba fa, ko kana akwai barayi masu bin mata su murɗe su, ba wani a kawai wannan ɗan hannun za su ƙwace ko zobe da wani abu su murɗe mace da ƙarfin tsiya, sai a ɗauka ma wani abu ne ko su kawai ita ce ta ɗan kaɗa hannu suka ji kai ƙila ma daham ne kawai, sai a turo a dahama mai neman daham, lura, sai a murɗe ta a ƙwace a wannan daham ɗin. Amma amsila da za mu ɗauka a nan gurin, akwai wani nau'i da ake kamar mutum ya je ko Iraki da sauransu, hijabi ana yin signboard ne, sai a yi wata baiwa Allah an sa mata Zainabul Kubra, ina jin ko na taɓa faɗa, sai ganta da hijabi sun ku a hannunta gaba ɗaya ba wani abu da ya fito a waje, sai a yi good, sai a dinga kawo kalolin hijabai, wani ma ka gani sai kaman yayi, amma sai ga an yi cancel ɗinsa, an yi cancel ɗinsa. Duk wanda ta zo ta tsaya kai nata ba irin wannan na Zainabul Kubra ɗin ba ne. Akwai hanyar da ake nuna musu sai su bi, sai su bi, sai ga sun kasa zuwa inda ake taron, ta zagaye tun bayan layi, an lura. Amma wanda ta zo da shi mai good ɗin nan kawai sai a ba su hanya su wuce, an lura, haka ake yi. To saboda haka ina dalilin da zaki je ko da iya nan ɗin ai in ki lura da su Malama Zina mana, ko a lura da su Malama Zina, in dai ba irin abu ne da ya shafi mata ne zalla ba, in dai taro ne na maza, wani babban taro ake, anya ni ko na manta, anya na taɓa ganin nan ɗin Malama Zina a waje. In ka ga inan ɗinta a waje ko cikin gida ko kuma wani program ne ake na mata take ganawa da su, irin masu ɗan ɗauke ɗauken hoton nan sun ɗauko shi ne in case za ka iya ganin nan ɗin ta aƙalla. Amma ni na ma manta fa, yana wahala, an lura. To ai gara ki dage, ai aka ce sahamna ko ta yi ta maza, minal mu'minina rijalun, rijalun ɗin nan fa maza da mata. Aka ce ina rijal, mace ma za ta iya tuwa ci da Allah gafara, maza fa ake nema, a ce ai rijal ake nufi na Allah ko. To tunda mu'mini min mu'minina rijalun ne ake kawai, me wani wahala, sai ki dabbaka wannan din, sai ki rufe lahala. Kuma akwai inda wannan din zai iya zama a urfin su ya zama matsala, akwai kuma wanda wannan din ba matsala ba ne ba a urfin su, an lura. Idan kika zo urfin wa'anda nan din matsala ne, misali in kin je inda tarbiyyar su ta kai tarbiyya daidai da nan din an gani kawai an ce ga wata ballaga nan ta to yanzu sai dai a zo a miki tabalik, sai a turo miki yar tabalik Ta kawo miki sadakar safa, ta ce in ga wannan mai ɗan kyau, in wanda za a rarrashi zuciya ta ce sai a kawo mata safa mai ɗan zane-zane haka, ai dai ba hannunta ba ne ko yawa, sai ta sa. In ta saka ga nan dai yayi kama da yan fulawa fulawa dai, amma dai kin rufe asalin abin da ya shafi ita bashariyar fatar ta jiki. Daɗa wannan dai shine malama, ai mana abuwa gani nake gara dai a ɗan kammala ɗin ko yawwa, tunda ba ko ina ne, saboda shi irin wannan abun, wannan shaidanin da ke ji sun fa samun space dangane da abin da ya shafi mata, saboda fusatar Allah a ɓangaren tabarrujin mata yana da girma. To shi kuma da Allah ta'ala ya fusata da ke, to bai ki da kariya yanzu daɗa, musamman wadda take da mafaɗi. Ai za ga amana yawa, wata za ganta ma ila alarammiya ce, ga tilawa ga sauranta, amma ki ganta da ɗan gilanta. Saboda menene? Ta ɗauka haka ne hijabi. Tana da karatun amma ba ta da tarbiyyar sa hijabi, kuma tana da uzuri a wajen Allah. Ai su sai sun taɓa yi lokacin ana tafsiri, ina jin ma wannan abin nan din ne, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ka gani ko wani sa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Su sai suke aka tambaya aka su sai batun yanzu yaya mutum zai in ya fita, mata da ake ganin su haka, wasu irin su arnayen nan, wani ma ba arna ba ne, musulmi ne. Dan da naje Lagos na gani, za ka ga mace da ko kanta ba dan kwali da ita, wani dan bingilallen buje da yan rigar ta iyana iyana. Muna gidan wanka kawai sai na ga an shigo, sai na tsaya na ga mace ta yi alwala tsaf, na ɗauka arniya ce. Kawai na ga ta je wajen mai gidan wankan, an yi wani ɗan kuskus, sai ya zaro wata yar durowa, sai ya ebo hijabai himi na haya, sai ta karɓa haya, sai ta sa, tana sa sai ta dawo sista sosai, hijabin haya, za ta je masallaci, har juma'a ne, sai ta tafi masallaci, aka yi sallah aka dawo, ta cire ta bashi abinsa ta biya shi. An lura? To kaga ashe akwai wanda suke irin wannan, musulmi ne, in ka gani sai ka ce arniya ce. To su sai suka ce idan ya zamo a al'adarsu sun ɗauka iya shiga kenan, kai ba tsiraici suka yi ba, kai ma an ka gani ba ga tsiraici ba. Amma idan suna da mafaɗi kuma sun san cewa nan gun tsiraici ne a wajensu, su sun yi tsirara, kai ma an ka gani kaga tsirara. An lura? To kaga ashe in sista ta je ta rambaɗo abin da ya shafi kashe ido ko, ai duk muminin da ya kallata ai idansa ne zai rinka rauni. In ma nan duniya bai sai gobe kiyama ya taso ya ta faɗa kwalbati. Ya aka ya ce ai bai da ido, ya taso makafa ce ai kallon mata yake, sai ta faɗuwa, oh gararab, ya ta karo da yamma mu malam ka daina bige mu, sai ai bai da ido. Ya aka haka ai kallon mata yake, yasa ya taso makaho gobe kiyama. To kiya so a ce kin yi dalilin da mutane za ta taso duk makafi rututututu, ke kuma ke ce ya jagora ko a kike makanta su ya jagora ce ko a nan duniya ya jagora ya ta kare balanta ne. To wannan shine malama abin nan, ai mana afuwa da yake wannan karatun namu din iya tarihin sai da Khadija ne ko in ta kama a faɗa da wani ɓangaren abin da ya shafi mata din, sai ma haɗa da shi abin da ya shafi kamar shiga ko ai akwai ahkamun nisa zalla, littafin da ake warewa wanda kawai yana magana ne akan mu'amalar da ibadat na mata. Sai a magana, sai magana in muraji'ai sun ba mu dama shikenan. Yanzu Uzairu Badamasi bai da ta cewa akan cewa ya halasta ki fito da nan, tunda ban san hukuncin fito da nan ba, na san dai hukuncin saka shi a hijabi. An lura? Yawwa, mana afuwa. Yawwa, ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ba mai tambaya.
Eh, ba da?
Mai tambaya fa.
Alhamdulillah. To masha, to mun gode Allah.
Insha Allah ta a gari dai. Sai wannan karatunmu na farko na satin nan da ya wuce,
Za ka ƙara.
Na'am.
wancan na satin wanda ake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la uhibbu habibata, cewa shi ya rantsa yana son wanda yake son Sayyida Khadija ko?
Na'am. Lamul qasam ba? Mm.
To bayanin da ya biyo bayan da nake so a ɗan ƙara warware min shi, tunda na ji an ce da a wajen tsarkinta da haskenta da kuma ikilasinta idan mutum ya kasance ya yi koyi da ita ko?
Na'am.
Shi ne ya shiga cikin ita wannan kalma ɗin da Manzo sallallahu alaihi
Yawwa, masoyinta ba? An lura ya ce yana son masoyiya sai da Khadija. Masoyiya an ce in kana son mutum kai koyi da shi ko? To masoyiya ta haƙiƙa ita ce wadda take ɗabbaka ɗabi'u na sai da Khadija. An tambaye ta, oh ke dai kina da kirki, sai ce haka aka ce matan manzon Allah take. An lura? Idan misali muƙaddara mutum mace ce ko ta ke wa mijinta wani abun ƙwarai, sai ce ah wance wake ce? Shi kai ai wani tarihi na ganin sai da Khadija nake ba za a banna a baya ba.
Kai dai brother, duk abin da na baka kawai ka karɓa, kai mun addu'a Allah ya banni da sai da gari. Ya ce Allah ko sai Allah. Kin mata tabaligi ko baki ba? Haka a kawayenki ke komai yanzu kaya ki wanke kaya, ki goge masa, ki wane ne, kina ji su sai suna cewa burazu su rinka taya sistoci girki, ke kuma yanzu ke ce duka ke ce kai. A haka na ga sai da gari ya tana yi. Shi ma kuma ina koyi da annabi har wala yau nan ma. An lura? Kaga sai abin da ya haɗa an haɗa a tsakiya. Shi Ali ke Fadima. An lura? Irin wannan kenan. An lura? Misali ai na dan ba da ko? To haka yake malama. Mai masoyiya sai da Khadija ita ce hakikanin mai koyi da ita a abubuwan da aka faɗa. Ita ce masoyiya ta haƙiƙa. An lura? Sannan kuma ana iya samun masoyiya haka a waje wadda za a faɗa ta ji ta mata. Daman can dan bata jin tarihin ta ba ne. Ka san akwai wanda zaka ji a suna ma kawai an ce suna wance kaza, ya ce kai ni dai ina son irin wannan sunan. Maza da mata ana samu. Ya ce ina son irin wannan sunan, kuma ya ce wance kaza, ya ce kai ni wallahi wannan sunan bai mun ba, ya ce aka ya ce kaza. An lura? To shine na to bari dai ba zan faɗi wancan maganar ba. Sai me? Kada ƙara ce mana lokaci. Na kin fahimta malama? Yau wato wannan shine kwalliya da soyayya sai da Khadija shine koyi da ita. Kuma koyi da ita ɗin nan kun ga ya ƙunshi abubuwa da dama, da haƙuri da mutane, da dagewa, da ibada, da wane ne. Duk da yanda take nan kun ga ai tana da masu mata tsegumi ko? Sai ya zama ba kya damuwa. In dai kin san abin da yake dan Allah kike, duk tsegumi sai ya zama baya gaban ki. An lura? Akwai wata baiwa Allah da aka yi wa yarta aure, suke wa yarta nasiha za a tafi da ita gidan miji. Sai na ji maganar ke ka ce sai da Khadija ce ko sai da Zahra take faɗa, take ce mata abin da nake so da ke, abin da yake wa mata wahala ki mai da shi mafi sauƙi a wajen ki, abin da yake wa mata sauƙi ki kuma ina so ki mai da shi mafi wahala. Sai ta ce me? Sai ta ce gulma abu ne mai sauƙi a wajen mata, dan Allah ki mai da ita mai wahala a wajen ki. Ibada tana da wahala a wajen mata, ki mai da ita mai sauƙi a wajen ki. Duba yan gajerun kalmomi amma sun dunkule komai. Gulma abu ne mai sauƙi a wajen mace, to ta ce ki mai da ita mai wahala. Ibada tana da wahala a gun mace, dan Allah ki mai da ita mai sauƙi. To mu ma haka nake so mu mai da ita mai, su ma mazan suna gulma ko, kuma mu ma mazan muna da raunin ibada, to duk mu mai da wannan abun mai sauƙi a wajen mu. An lura da taimakon Allah. To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mazan da.